Ɗaya mun ɗaura masa nauyin 1000 alfi a kowane wata. Ya kamata a ce kun kafa kwamiti wanda zai zama tsakaninku matasan nan, ku za ku yi jagorancin wannan aikin. Wannan iyayen namu jarinsu ya ƙare, ba jarin wasu abu ba, jarin kuɗi ya ƙare, ku ne za ku biya. Ku kafa ƙungiya, kowa ya zo ya ba da 1000 taimako bisa ga wannan dangi namu. Daga ciki in ya raga, abin da ya same mu a nan ma aje, saboda ba a san matsala nan gaba a wani gari za ta faru, saboda jiki da jini dole a fuskanci matsala. Sannan kuma muka ce ya kamata, tunda mu manoma ne, dama shi aka yi mana shaida. Bahaushe a cikin logonsa na tambarin Bahaushe a duniya za ka ga fatanya. Ba wai don mun so ba, a'a. Allah ne ya nuna mana cewa randa ta fashe, ƙasa ta koma ƙasa. Alma'ana, kai daga ƙasa kake, kuma Allah ya ganar da kai hikima da baiwar da take cikin ƙasa, saboda haka ka tunkari ƙasa, kana cin arzikinka a cikin ƙasa. Duk wani Bahaushe a ƙasashen duniya ga baki ɗaya, mafi yawanci ribar ƙasa yake ci. Shi yasa yanzu muka mallaki ƙasar sama da ƙasa, kuma ake yi mana ido a kanta. Muka ce to kuma wa'innan manoma ya kamata duk wani matashi a ciki ya kawo niskela, ya zo ya aje ta a gidan wakilin umda, ake rubutawa bahu 10 ne, 100, shuhuna jarrara ce aka lumma, sai a ɗauke ta a kai ta ina? A kai ta Bursudan, saboda ita ce cibiyar ku. Ko in kuma kuna so ku kai kayar ku da kanku, ku je ku ce 'yan Damazin, 'yan uwanmu, gashi abin da 'yan uwanku na Toka suka ce a kawo muku. Sannan daga cikin kuɗi ga abin da muka tara, sannan a can ma muna da buƙata, ga abin da muka ajiye. Kuma muna tare da ku jini da jika, kuma mu ma a shirye muke duk abin da ya same mu, mu fito mu kare mutuncin Hausawa a duniya, kuma muna bara mu ma gare ku idan abu ya same mu. Saboda Hausawa suka ce ka saba da uwar tuwo tun kan bazara ta zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.